Wannan huɗubobi abin da yake sanar da mutane, mun zo wannan aikin hajji ne domin mu ambaci Allah. Saboda haka wannan zaman da muke zama ne da aka samar da shi domin ambaton Allah. Kuma Allah ya ambaci wannan zaman namu, ya ambaci wannan zikirin namu, wazkurullaha fi ayyamin ma'lumat. Idan mun tafi mun yi tsayin Arfa, mun yi kwanan Muzdalifa, mun sauka mun yi jifa, mun yi ɗawafi, mun yi sa'ayi, za mu ƙara dawowa kuma ayyamun ma'dudat. Wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Sai mu sake komawa mu ambaci Allah. Da haka babban makasudin Alhaji a wannan wuri shine ya tuna Allah. Ya tuna komawa ga Allah. Ya kuma ambaci Allah da harshensa. Shi yasa aka shar'anta a dukkan ibadu na hajji ɗin ayi zikiri. A wurin ɗawafi a ambaci Allah, ayi zikiri. A wurin Mina a ambaci Allah, ayi zikiri. Haka ma a wurin tsayin Arafa, haka ma a wurin jifan jamara, duk dutsen da za a jefa za a ambaci Allah. Idan an zo sa'ayi akan dutsen Safa a ambaci Allah. Idan an zo akan Marwa a ambaci Allah. A tsakanin Safa da Marwa a ambaci Allah. Wato musimi ne na ambaton Allah. Kuma kamar yadda muka faɗi, malamai suka yi ta bayani, kwanuka muke ciki masu tasiri, masu albarka, waɗanda aikin da muke yana da alkadari da daraja a wurin Allah fiye da irin waɗannan ayyuka idan mun yi su a wasu ranaku ba waɗannan ba. A wayannan kwanukan ne addinin musulunci yake kammala. Shi ya sa ma Allah ya sauka ma annabinsa a cikin waɗannan kwanukan, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." A duk tsawon shekara muna kalimatu shahada, muna sallah, muna azumma, muna zakka, muna sadaka, amma ba a hajji sai a wannan kwanuka. Haka wanda Allah ya hore masa ya zo aikin hajji, ya aikata wannan ibada, to abin da ake fata shine ya samu wanka da tsira daga zunubansa. Don haka wajibi ne ga Alhaji ya dage, ya jajirce, ya kauda kansa da duk wani abin da zai ɗauke hankalinsa daga ambaton Allah. Daga cikin manya-manyan ambaton Allah da za mu yi a wannan fage akwai talbiya, wadda ita ce muke harama hajji da ita. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Wannan talbiya Alhaji tun daga lokacin da ya harama yake yin ta har zuwa lokacin da zai kammala kwanan Mina, ya isa Arafat, ya yi tsayin Arafa, ya gangaro ya zo Muzdalifa, ya kwana a Muzdalifa, ya sauka ya yi jifan jamarat, wanda aljamratul kubra ita za a yi jifa ran sallah jibi kenan, ranar juma'a idan Allah ya kai mu. To da an gama wannan lokacin talbiya ya kare. To daga nan sai a riƙe sauran azkar. Akwai kabbarorin wa'innan kwanukan tun daga 1 ga wata har 10 ga wata har 13 ga wata. Waɗannan su ne kabbarorin da aka so a yawaita, ko ga Alhaji ko ga wanda ba Alhaji ba, su ne Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. A tsakanin haka Alhaji zai ci gaba da tasbihi, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. A haka su Alhaji zai yi tasbihin da Annabi sallallahu alaihi wasallam sifaita da cewa ga nauyi ga lada, ga sauƙi ga faɗa, ga matsayi a wurin Allah. Kalimatani khafifatani alal lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila Rahman, shine subhanallahi bihamdihi, subhanallahi alazim. A haka Alhaji zai ta hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, da kuma addu'ar ranar Arafa, wadda ana yin ta a kullum amma ba sanda ta kai kadarin ranar Arafa, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan muka lura tun daga farkon hajji har ƙarshen sa an ɗaure shi da me? Da la ilaha illallah. Da kake cewa labbaika Allahumma, labbaika, labbaika, la sharika laka, labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Kana tabbatar ma Allah tauhidi ne. Kana tabbatar da cewa Allah shi kaɗai ne wanda ka mai da wuya gare shi, ka miƙa wuya gare shi.
Allah shi kaɗai ne wanda iko yake gare shi. Allah shi kaɗai ne wanda ni'ima take tasa, godiya take tasa. Saboda haka ba ka haɗa shi da kowa. Don haka mu suranta wannan darasin na tauhidi da muke harama da shi a cikin zukatanmu a lokacin da muke taso ma aikin hajji, da lokacin da muke zaman aikin hajji, da lokacin da muke gangara daga aikin hajji, da ma lokacin da muke koma gidajenmu. Mu tuna cewa babban darasin da Alhaji zai ɗauka shine ya koma ga Allah, kuma ya riƙi Allah shi kaɗai a matsayin Ubangiji wanda baya da abokin tarayya. Shi kaɗai ya halicce mu, shi kaɗai yake ba mu lafiya, shi kaɗai ke ba mu arziki, numfashinmu ga hannunsa yake, ikonmu ga hannunsa yake. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah ya ce wa annabi saka ce hakika sallar da nake yi, yankan da nake yi, kai rayuwa ta gaba ɗaya, mutuwa ta duk gaba ɗaya na Allah ne Ubangiji talikai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Saboda idan Alhaji ya ɗauki wannan darasi, to ya aje duk wani abin bauta ba Allah ba, ya aje dogaro ga wani wanda ba Allah ba, ya daina ji a ransa akwai mai bashi ba Allah ba, ya daina ji akwai mai hana shi ba Allah ba. Haihuwa Allah ke bayarwa, arziki Allah ke bayarwa, dukiya Allah ke bayarwa, shi kaɗai ke rabawa, baya da abokin tarayya ce. Wannan shine tauhidin da annaba suka karantar da mutane. Sannan ga Allah ake komawa, Allah kaɗai ake bauta, ga Allah ake sallah, Allah ake masujuda, Allah ake mai yanka, Allah ake kira, Allah ake roƙo, duk wata buƙata ga Allah ake mai da ita. Shi kaɗai ne wanda in ka matsu ka koma gare shi zai karɓa maka. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Wane ne wanda in mutum ya matsu zai kira shi amsa masa? Babu shi in ba Allah. Saboda haka daga cikin darasin da za mu ɗauka a zaman mu na Mina da tsayin mu na Arafa da gangarawan mu Muzdalifa da ɗawafi da sa'ayi da jifa, shine Allah shine Ubangiji. Allah shine wanda baya da abokin tarayya. To duk wanda zai ja ka ya kai ka ga wani ba Allah ba, to ɓarawo ne mai sace maka imani. Kuma daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma alhazai shine komai shine jagoransa, shine wanda yake ana koyi da shi. Duk abin da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi ga aikin hajji ba, to kaga ba kan hanya yake ba, bisa tafarki ba. Shi yasa yake cewa khudhu anni manasikakum fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da yawmi hadha, ba'da ami hadha. Ku zo ku koyi aikin hajjin ku gare ni, ban tabbata ko zan koma haɗuwa da ku bayan wannan shekara ba. Kuma cikin iko Allah bai sake haɗuwa da mutane irin wannan gangami ba, domin bayan da aka gama aikin hajji bai cika kwana 100 cib ba sai da ya karɓi kiran ubangijinsa, amma ya isar da sako, ya bar mana addini fes. Ya faɗa ya ce taraktukum ala mahajjatin bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Na bar ku akan addini fari fes, lailuha kanahariha, ba lokacin dare ba lokacin rana ga wannan addini, haske yake tatas. Ba wanda zai bar tafarkin manzon Allah sai wanda ya halaka. Haka ya ku ƴan uwana alhazai, mu riƙi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ibada, mu riƙi tafarkin manzon Allah wajen manasikul Hajj, mu riƙi tafarkin manzon Allah wajen sauran ibadunmu gaba ɗaya, domin mu samu dace, mu samu gafarar Allah. Idan Alhaji ya zo aikin hajji ya ƙare shi lafiya, to ya yi arziki kuma ya samu gafarar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa wanda ya yi aikin hajji yadda Allah ya shar'anta shi, ya zama karɓaɓɓe a wurin Allah, zai koma gida kamar ran da aka haife shi. Ma'ana zai koma babu zunubi ko ɗaya, domin ba haifuwar ɗan adam da zunubi. Duk aƙidu ba aƙida ta Kirista ba, ba wanda ke gada na haifuwarka da zunubi. Barrantacce ake haifuwar kowa, amma a cikin rayuwa yake ɗaukar zunubi. To in kai hajji ka wanke shi. To idan kuma Allah ya kawo mu Alhaji ƙaddaran mutuwa bai koma gida ba, to kuma babban arziki ya ƙara tabbata, domin ya mutu yana bakon Allah, ya mutu yana cikin ibada, ya mutu a lokacin da Allah ya hana shi jin daɗin rayuwa. Don haka mutane za su tashi ranar alkiyama suna wayo-wayo, suna neman agaji, suna neman ceto. Shi ko tashi yana neman kammala aikin hajjinsa, yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Saboda haka alhazai muna cikin ni'imar Allah, muna cikin rahama Allah, muna cikin.